Sunanka?
Sunana Dominic Goji.
Dominic Goji.
Eh, Dominic Goji.
Na me ke tafiye da kai sa?
Ni mutumin dama, ni mutum Adamawa ne. Amma na zama na a nan Nasarawa a Taba Laifi. To, a 10 ga wata 4 sai na tashi zan je ga gida. Sai na shiga Adamawa Social a nan, kamfanin Adamawa Social na Mubi. Mun shiga da ni da kanina da su wasu mata, mun cika computer bus nan duka mun cika.
Za ku je ina?
Adamawa. Kamar mun shiga na Mubi, ma Adamawa din akwai na Mubi, akwai na Yola, haka ne muke shiga moto. Sai mu je mu kwana, mu kai Yola 12 dare. Sai mu kwana. Da safe za mu fita a Jimeta Yola din. Sai trailer sai ya zo ya karo da mu. Gefe direba mu guda mata biyu da ni duka mun kakare a nan.
Subhanallah, hannun ne wannan?
Shine mun kare.
Ya naga kana riƙe nan ƙashin ya karye ne?
Gaba da ya karye duka mun haka haka.
Inna lillahi wa inna.
To, an kai mu a asibiti. Baya kwana 2 bayan mun fita a tiyata, sai na ga mutane biyar suka zo. Sai suka ce, "Baba, ya jiki?" Na ce da sauƙi. Sai ɗaya ce, "Ai jiya mu ne muka kawo ka daga bakin hanya da kuka koyi hatsari nan." Sai na ce, "Ayya, na gode." Sai ce, Ni ne IPO, ni ne police na kan wannan wuri. Wannan mutum shine chairman na Adamawa Sunshine. Wannan mutum shine driver trailer. Wannan yaro shine driver keke napep. Then ɗayan kuma shine driver na Adamawa Sunshine ne. Ya ce shi na kawo su. Za mu je office, za mu bincike wanda yake da laifi, za a zo, zai zo ya muku jinya. Shikenan, sai na ce to, sai zo su fita, sai na ce a ba ni numban ka IPO, sai na karɓa numban shi, sai na karɓa na chairman na Adamawa Sunshine. Sai mai Adamawa Sunshine ya ce shi zai je office, akwai abin da suna yi idan moton su ne ai hatsari da shi, an mutum ya mutu a ciki suna ba da 200,000, an mutum ya ji ciwo suna ba da 40,000. Wannan wanda union suka kafa. Amma domin Adamawa Sunshine motoci nan, ko kai yanzu idan ka saya moto ka kawo mana, za mu rubuta Adamawa Sunshine ne, don ba na mutum ɗaya ba, kowa da nashi. Amma in dai an je a bincike, in bai yi ba, in laifin direba mu ne, shine zai jinya. Ya ce to, haka suka tafi. Police ne ya ce bari ya je ya gama, gobe ko jibi zai dawo. Ban kara suka ga police ba. Ya ce idan an ku saya magani ku ajiye receipt. Shikenan, ban ganci ba. Sai na yi sati ɗaya, mutane Sunshine na ma ba su zo ba. Sai na kira chairman na Sunshine na, sai na ce ta a ku yi mana alkawari za ku kawo mana kuɗi mu fara jinya, ban gan ku ba. Sai ya ce yana zuwa. Da ya zo, dama ɗakin mata daban da na maza. Sai su shiga na maza suka kawo ni, na fita waje. Sai muka je waje baki na baki ƙofa na matan, ba bar maza su shiga ba.
Me sunan wannan ɗan sandan wadda shine IPO na wannan?
Number shi na karɓa, ba ya san sunan shi ba.
Kuma a wani
Jimeta Division.
Jimeta Division. Na'am.
To, sai mun joje matan kenan, sai ya tsaya a baki ƙofa. Sai ya ce to, ai mu yi muku alkawali za mu kawo muku 40,000 40,000. Amma kafin mu je, da muka tashi daga nan da IPO nan, kafin mu je su ga su releasing trailer. Ba trailer. To mu muna zato akan cewa tsammanin cewa idan in an gama da ku, motar maza gyara. To mu ba zan ba da komai ba. Bari ma baba ni a tiyata wai su shiga su ne suka biya kuɗi tiyata nawa.
Amma asibiti suka ce awa 24 kyauta ne, sai dai maganin da babu shine ajiya saya waje. Kuma kane na yana nan ya ce ya je saya magani a waje.
Awa 24 a asibiti sun ba ku kyauta?
Na'am.
Awa 20, ban gane awa 24 kyauta ba.
24 hours. Muna emergency ba suka ce ba duka abin da ake yi mana da su tiyata, su auduga, su me ai mana din ba wai ba su karɓa kuɗi.
Wani asibiti kenan?
FMC Yola.
A can a Adamawa?
Eh.
Da Allah mu tafa musu.
Haka suke yi. Mutum ya ce tankar wai shi ya ba da 40,000. To ban don ba. Na zauna. Ya ce to mutane kenan suki bai ɗauka waya na IPO na, ya ce ka bincike shi. To ina bincike har na yi kwana 32 ba abinci ba komai a asibiti nan, ba kuɗin magani kuma ba. Haka shine na kira nan. Dota na cikin ta tura mu kuɗin moto. Sai na kira IPO din, zai ce bari ya je office. In da yamma zai ɗauki waya, zai ce bari ya je office. Har yanzu a gana bai kai muku kuɗin ku ba. Na ce babu. Shikenan. Na kira shi sai ya sa waya na a blacklist. Na kira shi babu. Shi na dawo abu nan. Daga na dawo sai aka kawo mutum daga Kaduna. Yanayi na hannu. Yanayi har wata 3 bai kama ba. Na suke canja wani. Shine wani police makwabci na sai ya ce a'a, sai zo gaishe ni ya ce ya kai da kamfani da suka kuka shiga motansu ba su yi muku wani abu ba. Sai na ce to IPO police ya kawo su amma daga baya ban gansu ba. Sai ya ce kai ni police fa wato kuɗi ne yanzu suka karɓa, ka kira layi din. Na ce to ai so sa black waya na blacklist amma ya kai wata 3 yanzu kenan tun August.
Ba ka iya samun su.
Babu, na kira babu. Shikenan sai shiga gwada kira. Ai war haka sun manta ya share nan layan ka, in ka kira zai tafi. Da gaske da na kira sai ya tafi. Sai police ne ya ce officer kai haƙuri, kai ne a IPO ko a Jimeta? Eh, ya ce eh. Kana sane da wani accident da aka yi wata 10 ga wata 4? Sai ce eh, shine IPO. Sai ce ya kuka karasar? Sai ce me ya faru? Sai ce a'a, na ga mutumin nan za su zo human right ne da mata guda biyu, hannunsu a karye. To ni police ne, ni kuma na kishi police domin ana zage mu. Shi na tambaya su ne ya ce a sa kai haƙuri, ka ba su haƙuri su koma, bari je sai magana za su leme su. Shikenan da ya tafi an jima can sai sake kira, sai ya ce mun sai ya je sai mawagan shirin, kuma wagan shirin baya kira da line shi, sai da line na IPO ne yake kira da shi. Ko zo su yi magana sai su zama guda su kira. Sai IPO din ce abin da zai yi in aika kan number na kuma in aika samu mutum cikakke a Yola a hada su zai zo su yi magana. Sai na tuna akwai wata yar anguwanmu a kauye tana Yola din, ita ma tana aiki da an sanda din.
Ya sunanta?
Lami.
To shi wannan ɗan sandan da ya kira IPO ɗin me sunansa?
Yana nan auta.
Na auta ba laifi.
Yana nan ya zo gashin na ina jinya na ne ya kira su din.
Sunan shi?
Ima.
Shi ma police ne.
Shi police ne.
Ɗan sanda ne amma nan auta ba laifi.
Amma yana nan yana aiki police na domin ne bona ne abin da yasa ya tabi ne bona ne shine yasa. To da na basu na kira Lami din, nace Lami ga mutane na fa, domin Lami ta gashi na asibiti lokacin na da kuɗin kai hatsari. Nace anti Lami ga shi fa ga dama na da wayana kuma ban da wani mutum a gabana. Ita ma ta sani mun girma da ita a wuri ɗaya a Michika. Nace to, ta ce to bari ba number IPO din bari in bi. Sai ta bi ta bi ta bi sai ta kira ni ta ce to mutane nan su hada baki, chairman na Adamawa Social ne da inspector in charge na MTD su hada baki cewa maganan za a yi musu akan cewa da trailer na zai direba trailer na zai treating zai jinyan ku ko kuma
Ba ma jin ka, baba, kaɗan kaɗan riƙa yin magana ana sauraron
Su haɗa baki, suna so su ci kuɗi, su kashe magana kan cewa driver trailer zai gyara moto Adama Sunshine. Adama Sunshine kuma suna so su yi mana jinya. So suna so su tura mu court a Yola da kowane lokaci kenan ɗiga zuwa Yola.
Kuna za a kai ku kotu.
A Yola kenan yanda ta gani. Sai ta ce idan akwai hanya, akwai hali in shigar a Brekete Family kawai. Shine na kawo nan.
To, su masu tirelan, wata tirelan na wane ne tukunnan? Kun san ma mai tirelan?
Suna suka sa mai trailer.
IPO ɗin ma bai giya maka ma
Mai trailer su kawo mai trailer. Mina ya aika Lamidin. Da Lami ta zo ta ji maganan su akan cewa su kawo wani mai trailer. Wai shi ne mai trailer ɗin.
Shi asalin mai tirelan.
Ji anti Lamidin ba.
Menene asalin mai tirelan ya faɗa game da wannan raunin da ya same
Ba ta gaya ma ba, sai dai an tambaye ta, za ta faɗa. Ta ji magana su wata ɗaya tuna meeting. Sai su kira ta.
Ba mu namban IPO ɗinka. IPO ɗin nan mu kira shi mu ji. Wannan 40,000 40,000 nan da aka ce za a baku, an baku?
Ya ce wai ya biya ni a tiyata, ban sani ba, ina tiyata kuma ba zan san inda nake ba.
Kai jama'a, Allah shi kyauta. Ok, Jimeta Police IPU ko?
Tun wata 4.
To shine zan kira shi yanzu. A'a, ikon Allah.